Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin shirin Ina Mafita, wanda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi zamantakewa da kuma musamman zamantakewa ta aure. Kuma muna ta magana akan wato dabaru rushewar gidan aure, rushewar gidan aure. An ji mu inda muka yi magana akan irin dabarun da ya kamata a yi domin a gyara. To a yau sai muka ga cewar za mu yi magana ne akan dabara ce ko kuma canji da aka samu, wato yadda za a mu'amalanci lokacin da canjin nan ya samu a cikin gidan aure. Shi ma dabara ce. Muna tare da Malam Abdulkadir Alhamad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, bismillah. To amma Malam, saboda saƙonni da muka ɗan sassamu, bari in ɗan karanta wasu 'yan tambayoyin, duk da dai akwai waɗanda suka bugu suka turo cewar su ne mana fatan alkhairi, to duk mun gode. Wannan ya ce ni sunana Yusuf Sisi, kuma ikon Allah, to fa.
Fatan alheri.
Eh, a'a, ba fatan alheri ba ne, magana ce yake so ya yi. Wasu gaskiya kawai duka fatan alheri ne, ba sai na bi na karanta ba. Ya ce Sise mai shayi, 'yan ko 'yan robobi da ke Goron Dutse, gaskiya muna jin daɗin shirin nan naku ƙwarai da gaske, muna muku fatan alkhairi mai ɗorewa. To wannan fatan alkhairi ya yi, amma na san da akwai wato mutane daban-daban da suka tuturo mana saƙonni. Akwai wannan ya ce salam, sunana Anas Ibrahim daga Goron Dutse, gaskiya ba ma zaman lafiya da ni da matata, amma na kasa na ga meye yake faruwa. To wannan dai abin da ya ce kenan. Ina jin daga shi dai za mu tsaya, idan da akwai ɗan wani abin da za ka ce wani satin insha Allahu, tunda da akwai tambayoyin da kuma neman shawarwari sai mu ƙarasa insha Allahu.
Kamar yadda mai gabatarwa ta buƙaci ko da abin da za a ce, kawai za mu kalli abubuwa guda biyu. Na ɗaya, muna godiya ga Allah da ya ba mu damar da har wasu sukan saurari waɗannan abubuwa kuma sukan turo saƙonni na godiya da fatan alheri. Muhimmin abu a ciki gaskiya akwai waɗanda saƙonnin nasu ya ɗauki personal life ɗinsu. Rayuwarsu sai suke faɗar yadda ta canja ko yadda suka sami wani abu na waraka. To kuma saboda hikima da ƙa'idoji na irin waɗannan tattaunawa da kuma kafofi na yaɗa labarai, ba komai ne za ka faɗa a cikin rediyo ba. Duk da wasu ma za su roƙe ka da Allah kada a faɗa, amma dai sun faɗa domin ya zama izina ko kuma ya zama mu ma ya ja hankalinmu gurin ba da mafita akan matsalolin da suke cewa ba su kaɗai ba ma suna ciki. To dukansu muna godiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kuma ya inganta iyalanmu, ya sa su zama mana sanyin idanuwanmu, ya zama mu kuma mu zama alheri ga al'ummar da muke ciki, mu samar mata da wani abu da za ta ji daɗi da shi na daga iyali da kuma ɗaiɗaikun waɗanda za su zauna. Sannan na biyu, wanda ya faɗi magana ce suna da saɓani da Matar shi ba sa zaune lafiya.
matar shi.
To wannan is a relative term, wani abu ne da yake buƙatar sai an fassara shi. Amma dai muhimmin abu, idan aka biyo mu a wannan tattaunawa da muke, duk dai inda muka dosa kenan. Idan mun ara kalmar Hausa, za mu iya cewa duka dodo ɗaya ake wa tsafi. Ma'ana duka dai abin da muke so a warware kenan, a fidda jaki daga cikin duma. Ma'ana shine menene za a yi a samu sauƙin waɗannan abubuwa. Shi yasa yadda mai gabatarwa ta faɗa a satin da ya gabata, mun ce za mu faɗi ya za a warware ko za a gyara rusasshen gidan aure. Amma sai muka yi usulubul Hakim, muka rabe tsaba daga cikin tsakuwa, muka ce akwai abubuwan da ba suke faruwa a gidan aure. Lallai biri yayi kama da mutum, amma biri ba mutum ba ne. Sun yi kama da rushewar gidan aure, amma ba rushewar gidan aure ba ne. Wani abu ne wanda yake tabbatacce a kowace irin rayuwa. Ma'ana ba wani ne ya gaza aka tsinci kai a inda aka tsinta ba, a'a, canji aka samu na ɗabi'a da yanayi na abokan zama. To dole zama idan kiɗa ya canja, dole rawa sai ta canja.
Rawa ma za ta canza.
Shi yasa a gabatarwar muka ce canjin suna fitowa daga ɓangarori guda uku mafiya tasiri a gidan aure: ɓangaren mata, 'ya'ya da miji. Sai muka ɗauki na ɓangaren mata da 'ya'ya yadda suke iya sauyawa sai miji ya ga gidan auren ya rushe. Muka lallashe shi kuma muka fito da abin cewar ba rushe a gidan auren ka yi ba, sauyi ne aka samu. Ka auri mace daga ita sai kai, tana nan 'yar wata me ake cewa ƙwaila, 'yar wata jaririya nan.
Jaririya.
In abu ya haɗa ku sai dai tai ta kuka ko tai maganganun sakarci ko tai fushin gwaggo a ƙofa. To sai kuma ta zo Anty Lami sai ta zama cikakkiyar mace. Shekaru suka ja, sai ta haihu, ta raini 'ya'ya, ta ga wasu suna ganin ta ita ce duniya a gurinsu.
Sun ja.
To ta ya kake tsammani da zaton wannan kuma za ta ci gaba da ɗabi'u irin wancan, za ta ci gaba da yi maka biyayya da loyalty irin wancan?
Wushe gurin, in ji Bafulatani. Ya ce wushe gurin.
Anty Lami ce ta faɗa, ta ce wai wushe nan, ba ni na faɗa ba.
A to ni na faɗa.
To ai an canja. To da haka canji ne. Tun da kiɗan ya canja kuma sai rawar ta canja.
Ta canza.
Kai ma sai ka yi adjusting, ka gyara cewar yanzu fa wannan idan bawa ne ma ka siyo shi, Anty Lami, bawa ya girma, ya yi fuka-fukai, daɗewa a bauta, 'yanci.
Yanci.
So har muka ba da misali muka ce ko da baiwa ka siye ta, sai kai saɗaka da ita ta samu ɗa ta haifa, yanzu ta zama ummu walad. Hukunce-hukuncenta ya canja daga na baiwa, yadda ya kamata a mu'amalance ta yana canjawa daga yadda ake mu'amalantar baiwa gama gari. Sai muka ce lokacin da wannan ɗabi'un suka canja, wannan fuska ɗaya ne. A satin da ya gabata mun faɗi kuma fuskoki na canji na ɗabi'a ma. Mun sani mata akwai abin da ake cewa menopause ko me, duk canji na al'ada, jinin al'ada su da waye. Duk uwa da ta raini 'ya'ya mata da suka girma za ta gaya miki yadda ɗabi'arsu take canjawa lokacin da suke fara jinin al'ada. To haka lokacin da suke fita daga jinin al'ada, ɗabi'arsu canja take na gaba ɗaya. Wanda har wasu masana halittar ɗan adam suke recommending su dinga cin wasu nau'in abinciccika wanda ake sa ran zai ɗan yi augmenting wancan abin ya dinga saita musu tunani. To me yasa kake ɗauka ta zama lalatacciya mutuniyar banza don ta tsinci kanta a wani canji wanda yake is purely natural? Dole ne kowace mace tana shiga. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya tafi hajjin bankwana, a cikin tawagarsa akwai Nana Aisha. Ana aikin hajji sai ta samu kanta a yanayin al'ada. Hankalinta ya tashi da damuwa, ya lallashe ta ce kar ki damu, wannan wani abu ne da aka ɗabi'antawa 'ya'yan Nana Hauwa'u. So akwai abubuwan da ɗabi'u ne Anty Lami, shi ya saka muka yi kira da maza. Da yawa kuna zuba giya a cikin kununku a rashin sani. Kuna mayar da mata masoya su zama maƙiya don sun tsinci kansu a wani yanayi wanda ba su suka sa kansu ba. Kuma yanayi ne da ba su isa su kauce masa ba. Kuma yanayi ne da ba su san lokacin da suka shiga ba. Yanayi ne kuma da ba su san suna cikinsa ba. So da haka zallar soyayya ita ce ka taimaki mutum a wannan yanayin. Ɗauke shi from another angle. Duk ƙaunarka da mutum, duk burinka, duk burin ya maka hidima. Anty Lami, yau sai zazzaɓi ya rufe shi. Jikinsa ɗin nan kamar ana gasa garwashi. Sai ka ce sai ya maka hidimar da yake lafiyarsa ƙalau. Da kai za a zo kuma ana mar hidima ko da da wulaƙantacce ne.
Ba zai yiwu ba.
Kai za ka zo mai yiwuwa da kai za a kama shi, a sa ka a motar da bai isa ya shiga ba, a sa shi a motarka wanda da shi da ita sai dai wanki, amma a kai shi asibiti. Kai za ka dinga kuma lallaɓa shi me za ka ci. Ɗanka ne sai ka zo kuna lallaɓa shi, daure me za ka ci Aminu, daure me za ka ci Ahmad, daure me za ka ci kawu. Kana lallashinsa. Saboda me? Saboda ka tabbatar yanayinsa ya canja. Yanzu yana cikin wata larura da yake buƙatar tausayina da jin ƙaina da ƙoƙarin in dawo da shi daidai domin in ci gaba da morarsa a yadda nake morarsa. Wani yaro mai wargi, yaro ne ƙarami amma sai yake cewa da babarsu zai ci taliyar 'yan yara.
Sai ta ce ba za a bashi ba, tuwo zai ci. Sai ya ce Allah ya sa na yi zazzaɓi.
Wato ya san za a lallaɓa shi, eh, za a lallaɓa shi ya ci.
In yayi zazzaɓi lallaɓa shi ma ake ya ci taliyar 'yan yara. Yanayi ne ya canja.
Subhanallahi.
Ɗan da kake wa tsawa sai ka koma lallaɓa shi. To me yasa matarka in ta samu canjin yanayi kake ɗauka gidan auren ne ya rushe?
Mm.
Yanzu ya zan gyara, matsala ce da ni. Haka fusata ka tafi gurin wanda shi ma bai fahimta ba.
Mm.
Kai baka fahimta ba, kai ka gane baka fahimta ba, shi ko bai fahimta ba, bai fahimci bai fahimta ba.
Mm. Mm.
Yana nan kuma yana ta ƙamari da kuri da baki yana kumfa wai zai baka mafita akan matsala.
Yana kumfa. Sai ya ƙarasa rushe shi.
Abin da ba matsala ba ce. Ba matsala ba ce. Da yawa daga cikin mata da ake auren su, Anty Lami, wallahi ana auren su salihai, kamilallu, nagartattu, nagari, waɗanda suke da halittarsu da ɗabi'arsu ta cancanci su zama mata na aure a kowace irin al'umma.
Mm.
Amma rashin iya mu'amala, maza suna mai da wa'innan matan fitsararru, lalatattu, marasa daɗin mu'amala, fasikai ma wani lokacin.
Mm, mu'amala.
Wallahi wani aikin na namiji yana mai da mace ta zama fasika. Rashin iya mu'amalarta. So da haka ba duka abin da mace ne ta yi ba, wallahi shi ne take kai ba. Mafi yawan abin da mata suke yi na ɗabi'u, rashin iya mu'amalantarsu da maza da ba su ba, shi ne yake lalata su. Bahaushe ya ce wai duka yau, duka gobe, shi kan sa baƙin ba'auzani ya yi tawaye.
Duka gobe, a'a, shi kan sa sosai. Mm.
So mu daina zargin abokan mu'amalar mu mata in sun canja. Mai yiwuwa mu ne muka canja, su ma suka yi kuma aɗafi da canjin mu. Ba lauyanci nake wa mata ba, amma maganar gaskiya kenan. In ma lauyancin ne sun cancanta.
A to, da gudu kuwa.
To azancin dai da muke so mu kai gare shi shine ka kula. Lokacin da matarka take da ƙananan shekaru, ka kula ɗabi'un mai ƙananan shekaru. Idan ta yi su kada ta zama abin zargi, kada ta zama abin cin mutunci, kada ta zama abin fusatawa da wofantar da ita. Idan ta fara girma, kada canji na ɗabi'unta su sa ka ɗauke ta a banza, ka lalata mu'amalarka, ka kore ta wani ya tsinci dami a kala. Idan mace ta fara girma, musamman ta haifi 'ya'ya, ɗabi'a na uwa yana shiga jikinta. Duk wanda za ta yi mu'amala da shi ba ta iya rarrabewa, tana mu'amalantarsa ne a matsayin ɗa, kuma a ciki har da kai.
Sosai kuwa.
Za ta ga ita za ta tsara maka abin da za ka yi.
Mm.
Wani ɗan uwa mai albarka ya same ni, ya ce wallahi tun sanda aka shiga irin halin nan na tsadar kayan abinci.
Na ganin za a samu mafita.
Ya ce wa matarsa, ta ce wallahi sai an yi canji, dole a yi tattali. Ya ce yanzu yana ji yana gani ta mai da girkin gidan girki biyu.
To ba an taimake shi ba.
In dai ba makaranta ake ba, in dai ba makaranta ake ba, za ta yi ta nuƙu-nuƙun karin kumallo sai ya kai ƙarfe kaza.
Mm.
Sai ta zo girkin rana ma sai ya kai ƙarfe kaza. Sai ta ɗan ƙara, sai ya zama wanda ma ya koka da daddare sai a bashi wannan tazarce ɗin.
Ko kana jin yunwa kenan. Mm.
Ya ce ba yadda ba zan yi da ita ba, ni ne mai kuɗin. Ya to amma da ke ya fahimci rayuwa sai ya ce saboda ta zama uwa.
Mm.
Gidan nan yanzu a ganinta gidanta ne. Ni ɗin ma da take gani,
Mm, ɗanta ne.
ni ma nata ne. Shi ya saka a irin wannan gaɓar in mun zo tattaunawa da muka ce za mu yi a kan ƙarin aure, maza suke shiga wani ruɗani da ba su sani ba.
Mm.
Matarka ta zama uwa, tana ganin kai ma ɗin kayanta ne na gado, kuma ka je za ka auro ta kana jin kana da ‘yanci.
Na mm. Mm.
Wa ya gaya ma kana da ‘yanci? Ba wani ‘yanci. Yaudarar kanka kake. Amma a haƙiƙanin gaskiya ita a gurinta kai nata ne. Shi yasa take fushi in ka kashe wa babarka ma kuɗi, ko in ka wa ‘yar uwarka buƙata, ko in ka tafi kai wa kanka wata buƙata. Ya fita ya ci taliyar 'yan yara har da ƙwai fa.
Mm.
Yara suka ga yin har da ƙwai.
Suka ce haka.
Kin ji fa? To kuɗinki ko nasa?
Ai wannan kuɗin da ya bar su da za ta tsara wani abin da za a yi da su.
Wallahi. Shi ne ai nake tsokanar wani abokinmu an biya kuɗi. Kuɗin ba su taka kara sun karya fa. Ya ce wallahi lissafi nake ta yi. Na ce abin da za a yi, yi wa matarka waya ka gaya mata ka samu kuɗi kaza. Ya ce ai wallahi ina gaya mata minti 2 sai ta gaya min in ka kuma samun kuɗi sai mu kaza.
Ta gama kasafi.
Ta kashe wa'annan.
Ai shi ne ta riga ta kashe su, ta kasafta abin.
Eh, wai in ya samu wasu sai mu kaza kaza da su.
Eh, sai ai kaza. Jiran tsammani.
To haka. Saboda haka ba lalacewa ta yi ba, ba wai fitsararriya ta zama ba, ba wai raina ka ta yi ba. Ya namiji mai girma, kana nan tana ji da kai.
Mm. Ya oga at the top.
Ya oga at the topest top.
Lalle kam.
Eh, a ƙara. Ba raina ka ta yi ba.
Mm.
Wallahi kawai dai ta shiga wani shekaru ne wanda wannan shekarun haka ne ɗabi'ar da ya kamata ta ɗabi'antu da shi. Wannan shekarun, wannan abin da take shi ya kamata ta yi. Kuma in ka lallaɓa ta fita daga shekarun nan kuna daɗi da ita, to wallahi ka mallake ta har abada. Tausayinka za ta dinga ji da neman ma matsala. Amma in ka bari ta fita daga wannan shekarun a hargitse, to wallahi sai ta hargitsa ka, ta hargitsa maka gida kuma ta hargitsa tata rayuwar.
Mai
Shi ne sai ki ga mace an sake ta tana shekara 55. Shekarar ta 25 ko 30 a gidan miji, amma ta kashe auren.
Mm.
Kai yanzu kana buƙata a ce maka tana da matsala? Ai kai ne mai matsala da baka fahimci tana da matsala ba.
Sosai. Sosai.
Da baka fahimci ya kamata ka canja salon tafiya da ita ba. Komai Anty Lami, komai. Ban na miki jama'a, komai. Muna da dabarar mu'amalantarsa in ya canja banda iyalinmu. Yanzu kaya ne kike shi Anty Lami kina sawa, akwai kayan da zaki ce kin daina sa su zuwa unguwa. Ba fa tsanarsu kika yi ba, a'a, sun yi wani yanayi.
Mm. Yanayi ne. Mm.
Akwai kayan da za ki ce na fi son in wanke su da kaina, mai wanki zai iya lalata min su. Yanayi. Akwai kayan da in kin sa su sai kin ninke sai dai ki kuma sa su gaba, saboda ba za ki iya jurar wankin su ba saboda yanayinsu.
Ba.
To me ya saka sai iyalanmu ne? In an samu canji ko muna taƙamar ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mu ne ƙawwamai, mu ne tsaye akan al'amuran mata. Mun zaci shugabancin wasa ne.
Ba ina.
Kana ganin wai shugabancin wasa ne ko hira ce? Wallahi shugabanci gaske ne. Kuma wajibin da yake kanmu shine mu koyi canjin. In ba haka ba wallahi za ka rasa ni'imomi da yawa. Lokacin da aka yi ma'aiki farkon wahayi, gurin matarsa ya tafi. Tana cikin shekarun uwa, kuma da ya je uwar ta yi, zo mu tafi gurin wane.
Mm.
A tana lallashinsa, la yuzinka Allahu abada, Allah ba zai tozarta ka ba. Kai kayi kaza, ka ci da marayu, kana kula da zumunci, kana kaza, tana kwantar mar da hankali.
Mm.
To kuma sai ka ce yanzu matar ka 'yar shekara 14, 15, kana morar ƙuruciyarka kuma sai ta zama uwa.
Ya.
Ba ta taimakan a rayuwa, ba ta bani wani contribution.
Ina. Ina.
Iya contribution ɗin ƙuruciyarta da kake mora ne.
Sosai. Sosai.
Sai ka ce waccan ko da ta fita daga ƙuruciya sai ta zama irin wannan.
Irin wannan ba zai yiwu ba.
In ka ce kwanta a kashingiɗe, ta kashingiɗe ka je masallaci ka dawo, ka je kasuwar Kurmi tana kwance.
Duk ya tarar da ita a haka.
Da Allah ganin tana da ‘yanci, hurriya ce.
Mm.
Saboda haka mu kalli wannan mu mora. Wannan hikimar shi ne ba lalacewa ba rushewa gidan auren ka yi ba, yana nan lafiyarsa ƙalau. Lemon da zaƙinsa.
Mm.
Bakinka ne ya lalace yadda muka faɗa satin da ya gabata. Hakanan ‘ya'yanka sun fara girma, sun raina ni, ni na fita sabgarsa tunda na ce kaza, ya ce kaza, wallahi ba ni ba shi. Har ya kai wai yaro wani ya zo yana baka haƙuri. Baba kai haƙuri, yanzu me kake so ne? Kai wai kana boɗarewa.
Mm.
Waye kai da Allah a kayan miya? Allah kai ka halicce shi. Kai laifi nawa ka yi? Ala tuhibbu an yaghfira Allahu lakum. Ba ka so kai Allah ya ji kanka ya gafarta ma.
To.
Shikenan wannan ɗan dan ya fusata ka, ka yadda ya tafi ya fita daga halarar Allah, ya tafi ya zama lalatacce ɗan iska, ya kullum ya zama a cikin saɓon Allah, saboda kai ne menene an saɓa maka. Ko bakka buƙatarsa ba za ka ji daɗi ya zama nagari, Allah ya samu ƙarin waɗanda suke mai biyayya a doron ƙasa ba.
Mm. Eh.
La an yahdiyaka Allahu rajulun wahid khairul laka min khurmin na'im. Kana haƙuri da kasuwarka da kasuwancinka da komai, an ci ma mutunci, an ci ma zarafi, amma ka kuma mu'amala da mutum saboda wata maslaha ka ta duniya, sai kawai ɗanka dan ya saɓa ma ka faɗa ya faɗa, kai ne wa? Magana nawa Allah ya faɗa, kai ba haka ba.
Amma da daddare cewa yake ina masu saɓar rana ku zo in gafarta muku da daddare. Kuskure ne. Ɗanka ba mutumin banza ba ne. Canji ya samu na yanayi, canji ya samu na shekaru, canji ya samu na ɗabi'a. Kuma kai ne ya kamata ka canja mu'amalar da kake da shi domin ka ci ribarsa. Amma wallahi in baka canja ba, wallahi ɗa kwance uwa kwance za a yi.
Kenan haihuwar guzuma kenan.
Wallahi sai kun je gaban Allah, wallahi kuna sa'insa. Wallahi sai kun je gaban Allah da shi kuna sa'insa, yana faɗar laifinka kana faɗar laifinsa.
Faɗan nashi.
So da haka wannan ba rushewar gidan aure ba ne.
Subhanallah.
Wannan yaron tun da ya zo daman babarsa yake goyuwa baya, wa ya cancanta ya goyi baya fiye da babarsa?
Mm.
Me yasa yake goyon bayan babarsa? Ta fi ka iya mu'amala da shi, ta mayar da 'ya'ya sun zama ƙawayenta, ta fi ka lissafi kenan. Sun kai shekarun su zama ƙawaye, in ba ta mai da su ƙawaye ba za su je su zama ƙawayen wasu. A dama mata salalaɗiya.
Yawo tsaya sosai, sosai.
Sai ta yadda ni ya zama ta zama ƙawayen nawa.
Duk tarbiyyar da ta yi a baya lokaci ɗaya a rushe mata su.
Idan a to idan tafziliya fifiko yana hana wani ya mu'amala da wani, da Sayyidina Rasulullahi ya yi mu'amala da sahabbai, da Sayyidina Rasulullahi zai samu wacce ta cancanta ya aura? Wace ce ɗaransa? Wa ya isa? Waye ya kai? Ya Sayyidina Rasulullah, wane ne ya kai ya cancanci ya zama ɗara na mu'amalar Sayyidina Rasulullah? Amma kasancewar ita mu'amala, kai da za ka yi mu'amala, kai ne kake canja kanka, sai ka taimaki mu'amala ta tafi daidai. Ba wai wanda kake mu'amala da shi ne za ka canja shi ko kuma sai ya kawo inda kake sannan ka yi mu'amala ba. In haka ne Anty Lami ba za ka yi mu'amala da kowa ba kenan.
Ba za kowa ba sosai.
Allah ya ji ƙan wani babban ɗan kasuwa a Kano, malami ne. Aka ce in ka je gabansa da kasuwanci, yana da miliyoyin kuɗi. Wallahi in ka je siyayya ko siye siyarwa na ₦500, ce wallahi sai ya ma waya sau 10, ka zama abokinsa shi.
Kenan.
Abokin kasuwanci ne.
Mm.
Shi ne gogewa.
Sosai.
Wa ya gaya maka ɗanka? Kuma kana can waje kana mu'amala da wani da bai kai shekarun ɗanka ba.
Mm.
Wani yaron ma ɗan shaye-shaye ne, kana nan kana mu'amala da shi yana muku raha kuma kana morarsa. Kana iya sa shi kaza suna yi ma aiki amma ka san shaye-shaye ne. Sai ɗanka ne za ka kasa rufe ido akan wata ɗabi'arsa ka ci ribar wata ɗabi'ar. Gwaranci ne. Kamar yadda muka alƙawarta za mu shiga shirin yau. Na yau shine ɓangaren mata. Wannan ɓangaren maza ne.
Mm.
Da yawa mata su ma Anty Lami suna yin saki reshe kama ganye.
Mm.
Suna yin sai da riga kasa riga. Kin je da ɗan mijinki tun na sawa a lalle. Da ɗan mijinki tun na auren farar saurayi da budurwa. Da ɗan mijinki.
Kamar wanda ake cewa na ladan noma. Kowa ya yi noman oho.
Ai bahaushiyar al'ada. Kin san da auren fari iyaye ne suke.
Eh. Mm.
To shi kuma ɗa in kika ga an ma aure yana biyayya. Ita kuma biyayya a lokacin shine aikin noma.
Mm.
Da yawa gona suke yi. To duk wanda ya cika bin iyayen yana noman gandu, to sai Allah sai iyayen su yaba da hankalinsa tunda suna kiwatar hankalinsa da ɗabi'unsa, sai su nemo wata da suka ga zai daidai da ɗabi'arta da hankalinta.
Mm. Mm.
Sai su je su haɗa su sai a yi masa aure. Sai dai kawai a gaya masa za a yi aure ga guri nan share ka zauna, har sai kuma sun raini tunaninsa sai a ware shi daga gandu idan ya buƙaci haka ko su suka ga ya kai.
Mm. Ya kai.
Sai a ɗan ba shi ‘yar gayauna wani ƙaramin gona inda zai je ya fara noma nasa, zai zo ya ta gaba ɗaya. Can kuwa sai ya fara nasa a ga ya zai mu'amalanci dukiya.
Ya fara ta.
In bai da almubazzaranci sai a ci gaba da mallaka masa wani abu sai ya zama shi ma ya tashi nasa cikakken iyalin. Shi yasa ake ce mata ladan noma.
Ladan noma.
Ba gayya ba wai wulaƙantarwa ba ne. To idan muka tafi, to da yawa za ki auri miji tun da fararen sawunki. Tun idan an kira sunanki kina amsawa.
Wato lokaci yana zuwa da za a kira ta ba za ta iya amsawa ba. Mu je na ji wannan lokaci.
Mata ne sukan faɗa. Ce wallahi a lokacin in an kira sunana ina amsa.
Eh, wato saboda a lokacin ƙuruciyar nan tana nan.
Ita ɗin ita ce.
Ita yauwa.
Tana ji da kanta.
Eh. Wata yarinya ce ai mai azanci, Fatima, ta ce a lokacin ina fati, a lokacin ina zara.
Fati. Yau.
Na ce to yanzu fa?
Yawwa.
Ta ce tana Na ce ai har yanzu ruwa yana maganin dauɗa.
Fatima.
Ta ce malam kar ka bani cin hanci dai.
Dauɗa. Lalle kam.
Kawai dai lallashi na kai. Na ce a'a Fatima, har yau har gobe ruwa yana maganin dauɗa.
Gobe.
Na ce ai baki canja salo daga salon yadda kike ba. Ai da kin ce za ki yi rayuwar jiya kin saka yarinta a ciki, kin ce da shi za ki burge duniya, sai in ce to kin yi ɓatan hanya.
A ina. Ƙwarai da gaske.
Ce amma yanzu kina biyo shekarunki, yanzu a tsarekun shekarunki ke ɗin in an kira ki za ki amsa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma dai duka cin hanci ne na bata.
Eh, au. Ai in ta duba kuma za ta ga haka ne.
Haka ne gaskiya, haka ne.
Haka ne.
Dan kin san da yawa shirin namu fa dole sai kana ratse, shoulder ce.
To, gashi dai ana ta rarratsewa.
To kin san da yawan mata sukan saki maciji a ciyawa, yana da alaƙa da tattaunawar mu. Wata na gani a social media, mun taɓa faɗin labarin a wannan shirin. Ta kai shekara 55, wai kuma ita take koya mata dabaru. Wai take faɗar sanda mijinta ya yi aure, wai ita ma sai ta je ta siyo ƙananan kaya, ta siyo kaza, sai ta ja baki, sai ta jan baki da jagira.
Tunda shi yake so ya gani.
Sanda muna yara in kika yi wannan shigar sunanki aljana akwaba ba tsari.
Ba tsari sosai. Sosai.
Imamul Kurɗabi ko waninsa a tafsiri da ya zo ya yi, ina jin ƙarƙashin ayar da ake cewa wala hunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf, aka ce da mata da maza, ko aka ce maza ku sani mata suna da haƙƙi na kyautatawa a kanku irin haƙƙin da kuke da su na kyautatawa. Ɗaya daga cikin sahabbai sai yake faɗa, yakan ce yakan yi wanka ya dasa hula a gaban goshi, ina faɗa daidai da al'adar Bahaushe, ya saka shadda tana an bugun ƙyalli yana ƙarau-ƙarau kawai ya zauna don matansa su kalle shi, ya ce saboda ya sauke wancan hikimar cikin. A gurin tafsirin sai malamin ya faɗa akan haka kowane ɗabaƙa ko tsareku na shekaru akwai irin kwalliyarsu.
Sosai.
Ya ce in ka samu matashi kullum ya sa babbar riga da ƴar ciki da naɗi sai a gan shi mahaukaci.
Ba. Ya fita daban dai.
Ya fita daban. Ya ce in kai shekaru da yawa sai ka je kai ɗinkin nan irin mara shige fitit, ga ƙaton ciki, ga duk jikinka ya fiffito, sai ka tashi ai wani abin kallo.
Wai. Ba tsari. Ba tsari.
Suka ce to haka mata, da yawan mata suna zaton da abin da suka burge a shekara 20 da shi za su burge mijinsu. Idan sun yi yanzu ba su burge shi ba to ya tsane su, gidan aure ya rushe.
Ya rushe.
Ba haka ba ne. Yanzu matsayinki a gunsa ba irin wancan matsayin ba ne. Abin da zai kalla a jikin wata ya burge ki, in ya kalla a jikinki kuka zai sa. Wani idan ya yi rawa aka ba shi kuɗi, wani in ya yi rawan uban duka zai sha.
Ya ba shi kuɗi. Wani duka zai sha, zai sha.
Kuma ba dan bai iya rawar ba. Wallahi ya iya rawar, amma ba layinsa ba ne.
Eh, amma ba irin wannan ce ta kamace shi ba.
Eh, shi yauwa, shi ba wannan ce ta kamace shi ba.
Nan ce ta kamace shi ba.
Shata ko wani mawaƙi daga ciki yana cewa ni da tsohuwa sai dai a gyaɗa ko ta yi tuwon dawa na siya.
To, kaji.
To ya je gurin budurwar ya ci tuwon dawan man, ta iya?
To, ta bata ina?
Ya je ya ci ƙaura-ƙaura.
Babu.
In an zo soya gyaɗar ya je gurin 'yar budurwar da ta burge shi ma.
Lalle.
Ai komai ana ganin wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. An san da abin. Saboda haka mata, wannan wata 'yar tsaraba ce muka sako muku. Ki kalli yanayinki, ki kalli shekarunki, ki kalli yanayin mijinki, ki kalli shekarunsa. Idan Allah ya jarabe ki da rashin aure, ki kalli yanayinki da 'ya'yanki, haihuwarki, ki kalli shekarunki, ki kalli gidanku, sai ki burge in kin yi shiga, in kin la'akari da wa'annan.
Sosai. Ƙwarai.
Amma idan baki iya ba, wallahi za ku yi saɓani ne, ki kudu da gudu, kwalliyar ta yi arewa da gudu. Kowa ya san an sa kaya, amma ba a yi kyau ba. Kowa ya san kin kashe kuɗi, amma wallahi baki ba. Ƙyanƙyami, ƙyanƙyami wata ran za ta baki. Saboda haka wannan tsaraba ne. Da a yanda kika tsinci kanki, ki san wane salo, wane shiga zan, wane tsari zan bi.
Ya kamata.
Duk tsarin da kika bi, wallahi za ki tadda naki. Duk shi ma wancan tsarin da kike ganin wai da shi ne mafita, da nasa tsarabe-tsaraben.
Sosai.
Da nasa tsarabe-tsaraben. Shiri ne muke na zamantakewa. Kin ji yanzu Kina ganin shekarar ki 45, 50, 55, wai mijinki ya ƙaro aure, ke ma bari ki je ki sha kaza, ki sha kaza, jikinki zai ɗauka. Ki zo ki taro kanki match ɗin da ba za ki iya ba.
Shi ma kansa da ya yi auren ya tari match.
Ba ɗan wasa. To, dabaru ne, to.
In aka yi masa wannan yawwa. In dai aka yi masa wannan shi ma ya taro match.
Ki je a zo yadda Anti Lami Anti Lami yadda ta faɗa ɗazu, a zo a yi haihuwar guzuma.
Gara ma ita ɗin ita ce daidai shi. Yawwa.
Kai yara ƙananan 'yan mata, kun san me haihuwar guzuma?
Ya kwance uwa kwance.
Guzuma sanuwa ce da ta kwan biyu ta tsufa.
Ta tsufa ta girma.
To lokacin da ta zo haihuwa wahala take sha. In ta haifi ɗan, ita ɗa yana kwance ya kasa tashi, ita ma tana kwance, sai an jinyaci su biyun.
Ita ma tana fama da kanta.
Amma inda ƙarfinta wata sai ta haifa ana tsaka da cirani suna tafiya, lokaci kaɗan ɗan zai tashi, za ta tashi. Amma wannan kan ta haihu ta wahalar da yaron, yaron ya fito ba ƙarfi ta. Ke ma haka za a yi. Saboda haka kada ki je ki shiga match ɗinki. Ya auro ta tana ta gaɗar ɗinta, to ke kuma ke kika san me yake son ci, ke kika san makunninsa da makashinsa, ke kika san kaza, tana da ƙuruciya, tana da kaza, kina da 'ya'ya.
Sosai.
Ana kashe mata kuɗi sai ya bata 10,000 ita kaɗai, ke ya baki 2,000, 'ya'yanku takwas, in ya ba kowa dubu ɗai-ɗai, kika haɗa 2,000 ku, 10,000 ta tashi.
Ta tashi.
Sai ya je ya kai ta shopping mall, sai ya kai 'ya'yanki makaranta. Sai ya bata jari ya canja mata waya duk wata 3, ke kuma duk wata 3 sai ya biya school fees na 'ya'yanki wajen dubu ɗari
In dai ba son zuciya ba ki ce sai an baki ke a karan kanki wa'yancan da aka ba.
Ga ki nan an warware ki.
An bari.
An warware ki. Ai da hanya ne. Yana nan yana ta lallaɓa ta, yana lallashin ta, ke kuma yana haƙuri da ke, kin tsufa amma yana haƙuri da ke.
Ita ma tana haƙuri da shi.
Madadin yayi canji, madadin yayi canji da ya auri wata ya kore ki, kina nan.
Canji. Ya ko sosai.
Ɗaya daga cikin matan manyan babban gida da shekaru suka riske ta, sai ta ce wa ma'aiki na bar kwanakin nawa amma a ban min auren. Ke ma ya ban miki auren. Dan ya ebi wani abu ya kai wani gurin ya daɗe bai kai ba. Kwana nawa ne wai maye ya yi amarya.
Sosai, sosai.
Ke da kika ci abin tun da ɗuminsa, tun yana cikin hayyacinsa, wannan ta zo ragowa.
Sosai kuwa. Yanzu ragowa ce.
To mu koma zance. Kamar yadda muka faɗa, mata suna da marhaloli na rayuwa. To shi ma namiji yana da marhaloli na rayuwa, wanda kuma suna da tasiri ƙwarai akan dangane da ɗabi'unsa, wanda ɗabi'un suna iya canjawa, canjawa da har za ki ga kamar kuna cikin matsala. Ba kwa cikin kowace irin matsala. Ba kwa cikin kowace irin matsala. Kuma aurenki bai rushe ba, kuma ba wani rushewa da zai sai kin zaɓi ya rushe. Idan kin zaɓi ya rushe, to aurenki zai rushe. Amma idan baki zaɓa ba, wallahi aurenki yana nan lafiyarsa ƙalau, ba abin da zai same shi.
To Malam, bari in ɗan faɗi lambobin da za a kira mu, ba kira ba, amin. Ba kira ba, kar a yi ta kira, ko da ke wani lokaci wayar ma a kashe take gaskiya, ko an kira ma dai ba za a samu ba, amma za a iya rubuto wasiƙa ko tambaya ko a ba da shawara. 07035151376, 07035151376. Za a iya wato rubuto tambaya ko kuma a ba da shawara insha Allah. To Malam, sai mu ci gaba.
To sai mu koma. Idan mun koma don mu samu gaɓar zance, bari mu ɗan ƙulla. Shine muna kan wani jadawali da muka ce su ma maza kamar mata suna fuskantar canje-canje a rayuwarsu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai manya-manya masu haɗari a ciki. Daga cikin masu haɗarin kuma a sannan ne mafi yawan gidan aure yake rushewa na gaba ɗaya. Amma abin ba rushewar gidan aure ba ne. Ba rushewar gidan aure ba ne. Ba kuma matsala ba ne. Shi ma ɗabi'arsa ce ta canja. Daga ciki kafin mu shiga bari mu yi wani abu, mu ɗauki mafi muhimmanci mu fara la'akari da shi kafin mu tafi. Me mafi muhimmanci? Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicci ɗan adam. Da kansa sai ya faɗi yadda rayuwarsa take kasancewa ta duniya, wanda a ciki idan mun bi za mu gane canje-canje da suke faruwa a rayuwa. Daga cikin abubuwan sai Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Hadid aya ta 20 ko wani abu makamancin haka, sai Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa ai ilamu Annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurin bainakum wa takasurin fil amwali wal aulad. Aya ce wannan da muka jawo, yanki ne na aya, gaba ɗayansa bai fi rabin an layi ɗaya da rabi ba, amma ma'anar abin sai da Allah subhanahu wataala sai ce ku sani, ku sani, kamar dabarun jan hankali ne, tattaru hankalinka, ku sani, ku ji.
Mm.
Ita wannan rayuwar da kuke gani ta rayuwar duniya gaba ɗayanta wani gajeren abu ne wanda wasa ne a ciki. La'ibun wargi ne, wasa, wa lahawun da wargi. Ma'anar abin shi ne, Hajiya Lami, wato akwai shekarun da ɗa ko namiji ko dama da mace abin da ya fi burge su ƙyalƙyal banza ne, wargi ne da wasa.
Mm. Mm.
Yanzu yaro ƙarami da za ki kashi nan, babbar damuwarsa ya rasa me zai riƙe ya sa a baki ko ya matsa ya je ya ƙara, sai a yi maka kacau kacau, sai a yi waye.
Mm.
Idan ya ɗaga, Anty Lami, sai ya zama wargi ya fi so. Ina ne gidan bal, ina zai je biyan ya sunan shi madubi, ya awa 2 yana taje kai, ina za ta je ta yi kaza, wannan ne burga a gurinsa.
Gidan bal.
Idan ya kuma ɗagawa sai ya zama ado da kwalliya. Wancan kallon bal lawo amusement suke ce mishi.
Mm.
Wancan kuwa na farko wasa, sai ya zo ya zama adornment, ado da kwalliya.
Yes.
Duk ɗabi'unsa ne fa suke canja.
Mm.
Ane maka ishara abin da zai kalla ya burge shi a sannan shine wannan.
Sannan.
Shi yasa iyaye sai su yi hannun riga da 'ya'ya. Saboda kai kana nuna masa ga gabas ga makaranta, shi yana nuna maka ga gidan bal.
Ga yauwa sai ya ce a'a. Shi yasa wasu suke haƙura kawai su saki 'ya'yan sakaka, su ƙyale su su yi abin da suke so.
Sun gaji ba. A nan gwaranci ne muna yawan faɗa.
A sosai, sosai.
Shaiɗan fa aka ce in ka faɗi sunan Allah, da za ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma, u'izukum bi kalimatin lahi tamma, ina neman maka tsari ya ɗana da kalmar Allah cikakkiya.
Ita amma.
Wannan Allahun da ya zo cewa haka sai ya shaiɗan in ya fita da gudu sai ya je bangon duniya.
Mm.
In ya bugu da bangon, kana gama addu'a zai dawo yana son ya ƙwaci ɗan a hannunka.
Mm.
Kai me ya saka in shaiɗan ya ɗan ja kake tura mar?
To.
Lawo ne. Sai aka ce wakta kasurin. Sai kuma yawan tarawa, tara abin duniya. To duk za mu zo kan wa'innan. Yawan tara dukiya, sai aka ce wal auladu da 'ya'ya. Iya misalin kenan. Me za mu fitar a ciki? Ashe abin da mutum yake so ma, mata mu fahimci wannan, canjawa yake daga lokaci zuwa lokaci. Mijina ya ƙi ya daina zaman majalisa. Tun da muka yi aure sai ya je gidan bal. Yana cikin shekarun amusement. Kansa ya sani in zai fita sai ya kwalliya, sai yana shekarun adornment, kwalliya. Ba shaƙiyanci ba ne, ba raina ki ba ne, ba matsala kuka samu ba.
Ba ai wato wannan kwalliyar ce wani lokaci sai ta ɗan ɗaga hankalin mace ta saci wani guri.
Ya za mu je har ƙarshe.
Eh.
Sai aka zo aka ce dukiya. Sai ya zo wallahi ya ɓoye komai, ya hana mu, ya hana kaza, ya shiga shekarun tara dukiya da sansu. Ji yake ke burden ce a kansa, nauyi ne ke. Ba wai baya ƙaunar ki ba ne, amma ke kin dame shi. Saboda hankalinsa akan ya zan fita ne kujiba kujiba, me zan tara yake.
Mm.
Ba auren ku ne ya rushe ba, zai dawo. Sai a jarabe shi kuma da son 'ya'ya, ya shiga shekarun kusa da ƙarshe. Kin je kin aure shi, ya nuna yana son ki, yayi kaza kaza, 'ya'yansa ya fi damuwa da shi, ke me kike sha? Wata giya kike sha? Burkutu kike sha?
Lalle ka sai dai burkutun.
Da me zai damu?
In ba da su ba.
In ba da 'ya'yan ba, ke da me kika fi damuwa in kina da 'ya'yan?
Tabbas su ɗin ne.
A'a! To ba aure ne ya samu matsala ba. Salon canji guda ɗaya kenan. Sannan akwai canji na biyu. Shi ma salo na biyu. Anty Lami, lokacin da namiji yake aure a mafi yawan lokacin shekarun aurensa, wallahi Anty Lami in aka yi mai interview watsuwa zai. Bai san dalilin aurensa ba. Sha'awa ce kawai da yayi. Amma bai san meye matsayin mace a rayuwa ba.
Shi yasa da ya ji uwar wuta arabi yake tunani. Amma wanda ya shekaru a gidan aure da mace, in aka ji uwar wuta na sai in sake ki ne na auro wata. Lokacin da abin da ya faru ya faru a gidan annabta, Allah subhanahu wataala shine gatan Sayyidina Rasulallah, shine mai tsaya masa a komai nasa. A lokacin da ya faru an tilami me ya faɗa Allah subhanahu wataala ya isar wa annabi. A ko'ina Allah ya faɗa, inna kafainakal mustahzi'in, na isar maka masu duk izgili da ci maka fuska. Sai ya kafi ka humullah, da sannu Allah zai isar maka komai. Amma da aka zo gurin aure, gurin mata, da aka samu matsala, sai Allah subhanahu wataala ya faɗa domin ba wa ma'aiki kariya. A cikin suratul Tahrim sai Allah subhanahu wataala bayan abin da ya kaddara ya faru a gidan annabta, da yawa a nan mutane suke zamewa. In wani abu ya faru da sahabbai ko da gidan annabta, sai a ƙoƙarin wai fitar da laifin ɗaya daga ciki, ai sahabi ya kaza ko matan gidan babban gida sun kaza. Ba su san cewar shi Allah ya zaɓe su su zama ababen koyinmu ba ne. Shi yasa duk abin da zai faru a rayuwarmu sai a ƙaddare ya faru a rayuwarsu don a nuna mana mafita.
Haka ne.
Laqad kana lakum rasulillahi laqad kana lakum iswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Uswatun ko iswatin ya danganta da kira'a. Lalle a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin koyi, shine abin koyin ku. So da haka mu koma kan zance, lokacin da abin da ya faru ya faru, da Allah subhanahu wata'ala ya tashi zai bawa ma'aiki kariya, sai yake cewa asarar buhu, ya ce idan ba ku dawo kun bi annabi kun kyautata masa ba, in ta tuba ilallahi faqad sagat qulubukum wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika da khair. A nan gurin sai da aka yi taron dangi, maza mu gane girman matsalar gidan aure. Allah kaɗai ya isa shi kaɗai, amma domin a kamba ma mata ka san sai da dabara ake zama su, sai Allah ya ce ni majibincin al'amaransa ne, sannan Jibrilu da ma dukkan muminai, wal mala'ikatu da dukkan mala'iku. To sai Allah ya ce idan ba ku bi shi an zo an masala ba, sai ce asarar buhu in ɗallaka kunna, lallai idan ma sakin ku yayi, ubangijinsa yana isa, zai tabbas an yi badilahu azwajan, ya canja masa wasu mata hairan min kunna, wayanda suka fi ku alheri, muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sabihatin, sayyibatin wa afkara. Zai san bashi muminai masu haƙuri, masu taƙawa, 'yan mata da zawarawa. A nan gurin mu kalli abin koyi. Allah ya nemi mana ishara cewa akwai shekarun da kan ka isa ka shige su, matan zama da su dole ne. In ma ka saka sai ka nemo.
Sosai.
In ma an kore ta sai an nemo ta. Shi ya saka a farkon auren ɗabi'ar namiji ki kula, kullum sai ya ce sai ya sake ni, kullum ɗabi'arsa ce, bai gano amfanin ki ba. Idan ya kuma shiga marhala ta gaba ya gano amfanin ki, kika yi fushi, kika gudu, kika saki auren, zai auri wata kuma wacce a lokacin ya san amfanin mace. Ke kin gama mata tirenin, kin ɗauke duk jagwar tasa da shirme da fitsarin kwanciyarsa da duk kashinsa da taso, duk kin shashshare, kin gama rainon ɗa, ya zama ɗa za ki ba wata. A farkon wannan maganganun da yake da su ne uwar gida in ta yi haƙuri za a auro amare 100 su fita su batta.
Wata sosai.
Saboda ita ta san daga inda ta taho, shi ma kuma ya san ta san shi. Wani ya zo yake wani abokin aikinmu barazana, ya ce wallahi ka ce taksi in fasa kwai, ka san na san ka. Ya ce baba ni ma ka san na san ka.
A to shi kenan.
Ya ce to shi kenan, ai shiru.
A Basa can kawai.
To yawanci da shi ake sha. So da haka ki gane wannan ɗabi'a ta harigido ta farko, ke ma kin mara, ke ma ki kalla kin yi. So zai zo ya fita, kada ki yadda ki ballagazantar da auren a nan. Na biyu, idan ya shiga zai zo kuma ya fara nuna miki wai shine mutum. Haka suka yi da babarsa da ta haife shi, ta yi mishi tsarki.
Ta saka baki wata ran a hancinsa ta zuƙe majina.
A hanci ta zuƙo majina, Tabbas.
Yanzu ita ce take magana yana haba amma haba mama. Eh, wai shi ga mutum.
Shi ya zama babba ba.
Wai shi ga babba. Haka amma da ke gogaggiya ce, wallahi wata ran sai ta ɗauke shi a babban.
Kawai a tafi a haka, eh.
Yi mana. Wata ran sai ta ce kai nake ta jira ka zo mu yi shawara, wai ya kake ganin kaza? Ubansa ma in gogagge ne, wata ran sai ya ce masa an ce za a kawo kuɗin auren yarinya, na ce a bari sai ka dawo daga Abuja ko sai ka dawo daga gona kura. Yana nan. Ko kuma shi ake tura gaba. To sun yadda ya canja. To ke ma lokacin da ya zo sai ki ce ya firirita wannan amaryar da ya auro. Amaryar nan da ya auro a Alhaji ta san shi, a babban mutum. Gidansu gaba ɗaya sunansa Malam ko Alhaji. Haka ake. Ke kuma kin san shi yana gyartai. Sai kike tuno gyartai, wa ya gaya miki? Banda tuna baya, gyartai ya samu sarauta.
Lalle kam gaskiya ba za a tuno ba.
To wannan canji ya samu da ɗabi'ar da zai yi ta wannan isar da ƙababa. Ba ɗabi'arsa ce ta asali ba, a matsayin da yake ciki ita ne. Wata yarinya ta zo take faɗa, ta ce sanda zan aure shi wallahi duk gidanmu sai da aka yi rejecting ɗinsa. Saboda bai da komai, ba ajin in aure shi ba ne. Amma na dage na kalli ɗabi'unsa da soyayya. Amma yanzu shi ne wai yayi ƙayar baya hannu zai dinga gaya kaza.
Eh.
Na ce kin yi kuskure.
Gaskiya.
Abin da matasa suke ɓata a kai kenan. Wai sai zaton wai da suka zo suna cin abinci tare da gwamna lokacin kamfen, wai in ya ci gwamnan ma haka za a yi. Wa ya gaya maka?
Ina. Allah na tuba, ko mahaukaci ka aura yana haukan in ya warke ai sai kin ga canji.
Ayya, ai kuma canji ya zo.
Dole an
So da haka wancan gada ce. Shi ko makaho a mafi yawan lokaci idan idonsa ya buɗe yadda sandansa yake. Sanda yake da buƙatar ki kika karrama shi ya aure ki, ba kowa ba ne, yanzu kuma kowa ne mutum ne. Irin wannan auren ma ya fi haɗari. Saboda abin da wata za ta yi mai ya shanye, in kin ma ba zai shanye ba, zai ce wulaƙancin baya kike mara.
Ba zai shanye ba.
Dan kin san a gidanku yake zaune, wallahi ko ba wannan a zuciyarki. Shi yasa mata da mazajen suke samun karayar arziki ko ritayar aiki. Ke kina sabis sai ki dinga ɗaukan ɗawainiyarsa, sai ki ce ba shi da godiya da ne abu ya hayyako min, ya ba zai hayyako miki ba. Kina yin abu shaiɗan yake gaya masa dan ta ga ita take ci da ku ne.
Ta take.
Wallahi haka wata babarmu take gaya wa ƙanwarmu, ta ce dan ke kike kawo tuwo, kan ki kawo tuwon shekara nawa ne ina baki.
Yau yana ka to.
Ta ce wallahi ni kuma ba haka nake nufi ba, in ji yarinya. Kuma wallahi har ga Allah ba haka take nufi ba. Ta ce kuma ga wance ta gaya mata maganar da tafi wacce na faɗa ba ta yi masifa ba. Na ce ita ba ta yi musu ni'ima ba. Gaɓar a nan shine mata ku kula da wannan canjin. Da yawa kuna sakin mijin da yake muku so na gaske kuma ya yi shirin ya haƙuri da ke. Ki koma gurin wanda ya kalli wani dalili ya aure ki a matsayin option. Wata ta shekara 50 mijinta ya zo ƙara aure, ta kashe aure kuma ta yi sa'a ta samu wani auren, ta sami mai mata biyu.
Lalle kan sa'a.
Na ce option ne.
Shi ne.
Wallahi da ta sami mai mata biyun ma sa'a ne.
Shi ne ai nace sa'a ce.
Kuma ta je can ta mai da shi ɗan lele.
To, kai kaji, kaji, wataƙil can ta baro 'ya'yanta ma.
Gida ita take lura da shi, ita take komai, ita take komai. Can kuma ta baro 'ya'ya da wanda ya san darajarki, tunda duk wacce zai aura da duk abin da zai samu na mace a gurinta ya san ina ya fara samu.
Sosai, sosai,
Ya san ina ne tushiya masomin dawa. Suna cewa wai karuwa talaucinta, tsufanta talaucinta. To ke ku a gurin kin tsufa a gunsa kina ƙara mutunci ne ko don 'ya'yanki.
sosai, mutunci.
Amma kin ɓarar. To da haka wannan larurorin na canjin ɗabi'a ba rushewar gidan aure ba ce. Yadda muka faɗa na maza canji ne, ke ce za ki canja. Na uku da za mu tsaya a kansa, wanda idan Allah ya kai mu sati na gaba, rusasshen gidan auren za mu ɗauko ya za a gyara. Amma wannan kwa shimfiɗa ce, wani abu mai kama da rushewar gidan aure kuma ba rushewar gidan aure ba ne. Kawai kai ne za ka canja mu'amalarka. Na gaba shine idan mijinki ya cika shekara 50. Anty Lami, a lokacin duniya ta fara masa tofin baka isa ba. Gurin aiki shekarun ritaya suna matsowa.
Kasuwanci ana zuwa yana cewa ga kuɗina zan shiga, ana ai digital ne Alhaji. Kai ka ga baka iya danna kwamfuta. Yana ji yana kallo fa. Ya je gurin da da suke zuwa su hira su tafa. Zai shiga gidan kallo an ce baba baba haba baba. Ko ina. Ya je masallaci ya tsaya a nan an ce baba taho mana gaba. Kawai yana ji yana kallo sai an binne shi. Kuma a ina ɗinsa can cikin jikinsa da wanda shi kaɗai ya sani rauni ya bayyana. Wani abokin aikinmu ya gina mana ya ce abin nan fa ya zo. Na ce me ya faru yallaɓai? Ya ce yanzu in zan saving lamba sai in sa suna huɗu. Kamar yanzu in zai saving lambar ki sai ya saka Hajiya Lami ta Freedom Radio mai program ɗin in ba ku.
Ikon
Ya ce in ba haka ba in na zo sai in manta.
Ikon Allah. Taɓɗijan.
To wallahi sai in manta. Na ce to ai abin gaskiya ne. To ku sani mata, ya fara jin rauni a cikin jikinsa. Idan ya yi rashin sa'a ki baki fahimci rayuwa ba, kin shiga ke kuma tsakiyar balagar rayuwa, kina buƙatar sa a mu'amalar aure fiye da da, saboda wani ɗan yanayi da kika shiga wanda baya daɗewa, shi kuma ya kasa, nan ma ya ji rauni, ya ji rashin isa, zuciyarsa a kumbure take. Ina zuciyar mai tsumma ballantana ran sallah. Ƙasashe ne shi. Saboda haka abokin mutuwa yake nema. Ke ya rage ki lallashe shi ki haƙuri da gazawarsa. To ke ma kullum fito mar da gazawar kake. Da ba haka ake ba, da ba haka to yanzu da ce.
Da ce.
Da kika ci moriyarsa a daɗin ki gode wa Allah mana. A wannan gaban ne mafi yawan maza sai su ƙara aure saboda suna neman sa'ada, nutsuwa, suna neman kwanciyar rai. Sai su samu wata ta nemi su husa, tana maganganu suna ji kamar ana rera waƙa a kunnuwansu. Wai ji wai shi ake cewa baby. Sai ya ce daɗi kashe ni.
Wai Baby.
Ke gwa kina nan gurin in za ki faɗi sunansa ma, sai wani alhaji in yayi sa'a.
Alhaji. To.
Wallahi wata sunansa take faɗa irin kiran da Ƙur'ani yake wa arna.
Gatsarau. Wai.
Wallahi.
To za mu gintse shirin a nan insha Allah sai wani satin a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
To masu sauraro, assalamu alaikum, sai mun haɗa fitowa ta gaba.
To.
A yi mana like, a yi min follow, shi zai taimaka gurin gamsuwar mu, samun ƙwarin gwiwa da gamsuwa akan abin da ake yaɗawa. Kuma lokaci yayi yanzu da za a dinga tura link ɗin domin wani ma ya shigo. Ba hikima ce kaɗai ka kwafa ka tura wani ba. A shigo wataran da sauraron ku da kwamen da kuke shi yake jagorantar inda tattaunawa za ta dinga kalla. Allah ya taimake mu.
Amin amin. To Aisha Nahaya Ibrahim ita ce ta tace shirin ya zo gare ku, ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.